Tafiya take ɗagawa ɗagwas ɗagwas tamkar wata sabuwar amarya. Ita kanta tafiya abin kallo ce, musamman yadda take ɗaga ƙafarta tamkar 'yar gwal. Sassarfa take hakan fa, amma idan ka gane sai ka yi tsammanin ba ta son taka ƙafar ne. Fatima kenan tana tafiya ciki a zuciyarta kuwa cewa take gobe dai ƙarshen wahala ya zo tun da Abba zai dawo daga tafiyar da ya yi. A ce wai ni kullum za a dinga aike daga in je nan sai in tafi nan kamar wata wacce ba a so. Domin a yanzu haka ba ta ga ƙarshen wahala ba, saboda yanzu ma mama ce ta aike ta siyan goruba, wai goruba. A ce wai kamar ita za a aike siyan goruba da girmanta? Sai ka ce wata 'yar aiki? Nan Fatima ta ci gaba da tafiya ta tunkari kasuwa. Haba malam, shi fa kyau abun so ne a gun kowa, sai dai kuma wanda ɗan baƙin ciki ne. Fatima ta kasance irin matan nan ce masu matuƙar kyau, tana da dogon tsayi mai jan hankali, fuskarta mai ɗan faɗi, sannan tana da doguwar fuska. Bari dai na rage maka ƙarshen wahalan na karatu. Hancinta yana da tsini gashi pointed nose mai kyan kalla. Bakinta ɗan ƙarami coy da shi fararen idanuwa kuwa ko nono saniya sai haka. Idan ko na soma magana akan duga-duganta to ƙarshen wahala kenan. Domin tana da faffaɗan kwankwasai, fankace-fankace wanda saboda faɗinsa sai ka ce tire ne. Nuwaiwai kuwa ƙaran kashi daɗe ko nuwaiwai mangwaro haka ya gansu saboda farinsu da tsininsu. Gashi sun yi cif cif. 'Yan matasan jami'in Nuwai su ne abin kallo a wajen samari masu son kawo ƙarshen wahalanta. Amma fa hakan ba zai yiwu ba domin Fatima akwai tarbiyya, sannan ga ta 'yar masu hali daidai iya gwargwado. Kowane saurayi na ƙaunar a ce Fatima na son sa. Amma yarinyar nan ba abin da ke haɗa ta da samari illa gaisuwa kawai. Shine abin da yake haɗa su. Ni sunana Sultan wanda na kasance ƙarami ɗan kasuwa mai abun hannunsa kuma gaba ɗaya ilahirin rayuwata ba wacce nake so illa Fatima. Kuma ina son ta ne tun muna sakandare amma har yanzu ta ƙi amincewa da soyayyata. Bayan da Fatima ta shiga kasuwa da tunanin gobe babanta zai dawo domin ta kawo ƙarshen wahalarta na aike-aike, sai aka yi sa'a domin ni ma na je kasuwa domin siyan abu. Can ina cikin cinikayya kawai kamar an ce kallo nan, ina juyawa na hango a lokacin na ga wani ƙara kyau sosai ta yarinyar nan tamkar an taso mata ne daga ruwan kyau. Domin kuwa har wani gizo idona ke yi domin kallonta. Domin kawo ƙarshen wahala shine kawai na yanke ciniki na nufi inda take. Da zuwa na nai mata sallama ta amsa sallaman gami da juyowa domin ta ga me yin hakan. Cikin mamaki na ga ta ƙura min ido ta ce, "Aliyu." "Na'am Fatima, ya kike?" Ta yi murmushi sannan ta ce, "Lafiya ta ƙalau, kaifa?" Na ce, "A rayuwa kuma." Fatima ta ƙara kallo na ta ce, "Yau kusan shekara 4 kenan rabon da in ce na gan ka." Ni ma haka Fatima, ina fata kina cikin farin ciki. Ta girgiza kai alamar eh. "Amma me kika zo yi a nan?" Ta yi dariya sannan ta ce, "Wallahi mama na ne na zo saya mata goruba." Aliyu ya ce, "Ok, mu je na raka ki." Na yi hakan ne domin na kawo ƙarshen wahala yawonta a kasuwar domin da alama ba ta san inda ya kamata ta je sayan gorubar ba. Haka muka taka tare tamkar wasu masoya wanda suka shaƙu da juna. Muna tafiya muna hira cikin natsuwa har muka isa wajen wani ɗan tsoho mai sayar da goruba. Na siya mata na ce mata bar kuɗin. Ni fa Aliyu abin ya bani mamaki domin gaba ɗaya na ga ta canza sosai. Yarinyar da lokacin da muna makaranta ko kallo na ba ta fiye yi ba, amma yau ga shi har mun yi musayar lamba, ko don haka ne dama za ta iya faruwa. Wataƙila ma tun lokacin da na nuna mata ina son ta, ita ma ta fara so na amma saboda taurin kai ta ƙi amincewa amma ban san mata ba. Fatima ta ƙara kyau sosai musamman girman da na ga ta ƙara yi matuƙar tsaya min a kwanya. Lokaci guda na ji sabon son ta zuciyata. Ta ɓangaren Fatima ita ma abun haka domin har ta shiga tunanin Aliyu a ranta. Cewa take gaskiya Aliyu ya canja da yawa. Na ga duk ya zama babban mutum. Motar da yake hawa ko babana baya hawa irinsa. To mai karatu ka sani cewa su fa mata 'yan bin nasara ne. Ko kaɗan ba sa son abu mara amfani ga namiji. Idan kana da abu mai tasiri to Cikin sauƙi za ka iya shanyo kansu. Don haka a shawarce wallahi ka nemi kuɗi iya iyawarka ko don ka guje wa rainin hankali. To a kawo ƙarshen wahalan, bari mu ci gaba. Fatima kusan raba dare ta yi tana jiran wai Aliyu zai kira ta. Amma ina, shiru kake ji kamar shaho ya ci shirwa. Nan fa ta soma tunani irin wulakantan da ta yi a baya a makaranta lokacin da ya ce yana son ta. Cikin jama'a ta gaggaya masa magana, amma duk da haka Aliyu bai daina son ta ba. Ita sani har suka bar makarantar. Yau kuma saboda kirkin da ya nuna mata sai ta soma jin kamar ta soma son Aliyu. Haka ta yi bacci washe gari bayan ta yi sallah haka ta duba wayan wai ko ya kira ta cikin dare, amma ina, ba ko alamar kira. Cikin 'yan kwanan nan mahaifinta ya dawo, amma gaba ɗaya hankalinta ya karkata zuwa wani waje. Ta yi farin ciki da ta ga babanta, amma yanzu ba fatan ta ƙarshen wahalar aike ba. Illa iyaka son wahala ma take yanzu saboda wahalan aikenta ya ƙare. Har da ta mutumin kirki wato Aliyu. Ana neman ƙarshen wahala sai ga sabuwar wahala ta danno kai. Cikin kwanaki da ba su wuce 3 ba, Fatima duk ta canja, idonta duk suka faɗa. Tun ba ta gane cewa son Aliyu take ba har ta fahimta da kanta, amma kuma gashi ba yanda ta iya. Har tambayar kanta take wai su dama mazan haka suke, sai su karɓi lambar mace kuma su ƙi kira. Ta ɓangaren Aliyu shi ma yana cikin wata rigima ne domin iyayensa suna saka shi a gaba akan dole sai ya nemi matar aure ya yi tunda ya gama digiri ɗinsa. Shi yasa gaba ɗaya ya manta da wata Fatima ya shiga harkokin gabansa. Tun dama shi ya riga ya san cewa Fatima ba ta son sa, shi yasa ko kaɗan bai sa a ransa ba. Bayan kusan kamar sati guda Aliyu na kwance a kan gadonsa ya tuna da cewa kwanakin baya sun haɗu da Fatima a kasuwa har ya karɓi lambarta. Amma kuma yanzu haka bai san da me ya yi saving lambarta ba. Haka ya janyo wayar da sauri ya hau bincike. Kamar wasa lamba bata domin ya rasa inda take domin bai saving ba. Kamar ya yi kuka haka ya haƙura. Can kuma sai ya tuna da ƙaramar wayarsa da ya saka caji, ya tashi da sauri ya nufi gefen gado. Ai kuwa ya cire dubawa da ganin lambar. Allah sarki, ashe ƙaramar wayarta ne. Kai tsaye ya rangwaɗa mata Fatima kira. Kirr kirr ba ɗauka ba. Ta ƙara ringing amma shiru, saura kaɗan ta katse. Lamarin Fatima 'yan mata mai neman ƙarshen wahala ya girmama domin ko abinci ba ta iya ci ya ce ya kamata, musamman idan ta tuna irin mutuncin da ta yi wa Aliyu. Ita ma ta san yanzu ba ta iya aike ba. Tana cikin bayan gida tana wanka da ƙyar saboda zafin da jikinta ya ɗauka. Yau kusan wuni ta yi zazzaɓi a jikinta. Ƙarar ruwa yana hana ta jin ƙaran wayarta. Sai can kuma ta jiyo rurin wayar. Ai kamar ba mai zazzaɓi ba. Haka ta fito da gudu zuwa kan wayarta, kyakkyawan jikinta ba ko towel. To daga sauri, "Halo," ta ji an ce, "Salamu alaikum," cikin wata shaƙaƙƙiyar murya. Hakan ya sa ba ta gane waye ba ne. "Ni ne Aliyu." Haba kawai Fatima ta hau kuka. Hmm hmm. Wi wi fa tamkar wata mahaukaciya. Aliyu hankali ya tashi, "Wayyo Fatima, me ya same ki?" Ta ce, "Don Allah kana ina?" Ya ce, "Ina gida." "Faɗa min menene, kina son ganina ne?" Ta ce, "Eh." Ai kafin ƙyaftawa ya fice da gudu waje kamar wani sha tara. Mamansa da babansa suna falo bai ma gansu ba. Ya hau mota ya yi gaba. Bai san inda zai je ba. Ya ƙara kiranta, ta ce mu haɗu a ƙofar gidanmu. Ta yi masa kwatance. Aliyu da zuwansa ya hango Fatima tsaye a bakin layi. Yarinyar fa ta haukace domin ruga ta yi da gudu ta je ta rungume Aliyu. Shi kanshi ya yi mamaki, dama haka Fatima ke son sa.
To sai mu haɗu da ku a shiri na gaba. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.